A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa ƙarshen mai kyau. Wanda yake aikata kuskure kafin ya mutu, Ubangiji Allah ka bashi ikon tuba, Allah ka sa mu gama lafiya. To jama'a, mun faɗo ko wasu misalai waɗanda misalan nan a gaskiyar lamari mun haɗa ɗabi'u guda uku mabambanta juna. Na farko mun ɗauko ga haruffa na kuɗi, sai muka ɗauko ga haruffa na shaiɗan, sai muka ɗauko ga haruffa na mata. To cikin waɗannan wai asamin, wane ne ya fi wahalar da mutane ne a duniya cikin abu ukun nan? Da Allah muna son muna sauraro wurin masu sauraronmu. A cikin waɗannan abubuwa guda uku, idan muka cire ɗabi'a, muka cire harka ta ilimi, ana so a ce a'a, bisa ƙaddarawa ta wasa ƙwaƙwalwa. Kuɗi, shaiɗan, mata. To wane ne cikin abu ukun nan ya fi wahalar da mutane? To she muka sa su gaba ɗaya muka yi suka yi mamazaja da juna. Kuɗi ya muka fara sa shi a farko, amma ba mu riga mun faɗi wane ne ya fi wani wahala ba, za mu saurara daga bakin mutane. To sai ya zama kuɗi a yanzu dai, tunda shine aka fi kallo na zahiri, shine yake tafiyar da shauran abubuwan. Shaiɗan kuma shine yake ƙulla zumunta, yadda za a yi a yaudaruwa ne, yadda za a yi a damfaruwa ne, yadda za a yi a cuci suwa ne, yadda za a yi a zaluntuwa ne, yadda za a yi a ci amanarwa ne. Wannan matsala ce ta shaiɗan ita kuma gaba ɗaya. Yaya za a yi a munafunci wance? Ya za a yi a ƙwace mijin wance? Ya za a yi a ƙwace saurayin wance? Ya za a yi a karɓi kuɗi a hannun wane? Sai muka ba shi mata. Sai muka ɗauko duka waɗannan misalai da waɗannan labarai gabaki ɗaya muka haɗa su. Dama kuma abubuwa ne wanda su ne suke wahalar da duniya. A duniyance a yanzu babu abin da ya fi waɗannan abu uku. To shikenan, sai muka zo muka ce to su dai kuɗi hawa'i ne, shi yasa suke ba kowa wahala. A'a, shi kuma shaiɗan mayaudari ne. To akwai wani guri a cikin nassi na Alƙur'ani, faɗin Allah Ta'ala maɗaukakin sarki, irin mutanen da ba sa son su taimaki kowa, ba sa son su taimaki addinin Allah, ba sa son su taimaki komai, ba sa son su taimaki kowa, kawai ba abin da suka sa a gaba sai abin da ransu yake so. Ranar lahira kai kuma a nan duniya ka je ka duk irin abin da kake so ka yi da abin da zuciyarka ta raya maka, ka cuci suwa ne, mai mulki ne kai, ka kwashe kuɗin ƙasa, ka siyo jirgin ruwa, mai mulki ne kai, ka sa tafiye-tafiye a gaba. Wannan dai shaiɗan shine yake zuga kowa akan komi na duniya. Harafinsa na farko hawa'i ne, harafin kuɗi na farko hawa'i ne, harafin mata na farko nari ne, kuma a haka suka tafi. Amma ƙarshe sai ya zama mata su turabi ne. Kaga daga ƙarshe komai shaida su. Shaiɗan shi kanshi in zai hallakar da wasu, malam, sai da mata. Idan kuma shaiɗan yana so ya sa maka buri, to sai da kuɗi. Idan ko mace na so ta hallakar da mutum, to sai da shaiɗan a kusa da ita. Shi kuma shaiɗan yana so ya zama duk inda zai motsa akwai kayan annashuwa, akwai kayan marmari. Akwai inda za a ga su Alhaji sai an ɗan cire hula ana ɗan haka da ido. Kai, ai wannan yarinya gidan wace ce? To mutane ne wanda Allah ya ba su ni'imomi, amma kuma mutane ne waɗanda dama nassi na Alƙur'ani ya ce mana in duniya ta taru ta cika, akwai mutanen da in tad'una min dunihi illa inasa wa in tad'una illa shaydanan marida. Kaga shaiɗan ɗin ma ashe mutane su suke kiran shi. Kamar yadda da Allah ya ce a mai bauta ka ce ba za ka yi ba, sai ya ce wa man ya'shu an zikirin rahamani nuqayyidu lahu shaydanan fa huwa lahu qarinu. In ka ƙi ka bi Allah, sai Allah ya sallada ma wani abokinka, wani ɗan iska, wanda kullum ko abinci zaka ci in ya zo ya ce maka ka zo ku tafi, wallahi sai ka bi shi. Abincin ma ka bar shi, yunwan ma ka daina ji. Kai za ka yi abincin da in baka gan shi ba ma, za ka yi abokin da in baka gan shi ba ma, yunwar cikin ka ma za ka ga ta ishe ka. To duk duniya ba ga abin da zai kai mutane wuta. Babu wani abu da ya wuce wannan wanda a yanzu shine yake popular. Yau in malami ne kai, duk malintarka in baka da kuɗi ya ka faɗa ya ce mahaukaci ne wallahi. Ya daɗe da zarewa, wai wasu ya je zai ja sallah can ban san mahaukaci ba ne. Da hankalinka ba da komai, wataƙila ma akwai ƙur'ani a kanka.
Ka san shi ɗan zamani yana so ya ganka butu-butu. Yasa ƴan uwanmu, ku dinga ƙoƙari, almajiran tsangaya, ku dinga kula da kanku. Kai malami, ka yi wanka, ka yi fes fes, ka sa turare, ka yi komai na zamani saboda basira irin wacce Allah ya baka, amma ka je ka ba almajiran ka caka caka, ga wando a yage, ga riga. Dole kusa su dinga ci mana mutunci, suna ganin kamar abin namu ma kawai shirme ne. Kuma a nan gaskiyar take. Su da wa suke alfahari? Yau a yau wuni ɗaya da Allah zai ɗauke Alƙur'ani, duniya za ta zauna ne? A wa idh qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i yawitina bi azabin alim. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta ya Rasulullahi wa ma kana mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. To menene? Idan har littafi na Allah yana cikin mutane, to Allah baya wa wannan al'umma fushi saboda wannan. Misali, yanzu ba manzan Allah, amma Allah ban mana Alƙur'ani. Mutuƙa akwai masu karanta shi, Allah ba zai haɗa mu gaba ɗaya mana azaba ba, amma zai dinga saukar da azbuwaye shi na nuni don mutane su hankalta, su tuba, su san kiyama ba wasa ba ce. Amma mutane suna ta wasa da Allah. Sannan kuma na biyu, bayan waɗannan misalai, sai ya zama waɗannan mata harafinsa na farko nari ne. To shaiɗan da aka buge sunan shi ya koma? Kaga nari ne. Don haka kar ka raba mace da shaiɗan, abokanin juna ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mata abokanin shaiɗan ne. Akwai matsaloli da abubuwa na auratayya da za mu zo da su a hurufiya, wanda za ka ga yadda mata suke ciwon mazansu mutunci da cin amana, da kuma su ma mazan yaudara da ha'inci su ma da suke wa matansu. Za mu zo da shi daki-daki a fannin hurufiya. Kar ka ɗauka muna ɗauko abin cikin wani abu ne. Ka ɗauko mimun ɗin nan na farko da kake ganinta, kana ɗauko ta, harafi ne na mata. Wannan da ka gani shaiɗan ɗin nan, da shi da kuɗi harafinsu ɗaya. Wannan harafin na ƙarshe kuma harafin menene? Harafin wuta ne. Don haka da mata da shaiɗan babu bambanci. Duk inda in mawaƙi ka ga ya ɗaukaka, he da mata. Akwai ɗaiɗaiku wanda za ka ji sun ce ba ruwansu da mata, amma majority matan ke musu hanyoyin wurin wanda za su je a kai waƙan, ai kaza, ai kaza, ai kaza, shefa da mata. Sai da haka ma mu ne nan Afirka muke abu da ka su kaman Turawa ma duk abin da za a yi sai an sa mata gaba. A'a, to in ba su waye zai kalla, waye zai saya? To saboda haka wannan abubuwa ne kan ɗabi'a, komai ba za mu rage muku ba, iya abin da Allah ya sanar da mu za mu yi shi ɗaiɗai don mutane su kiyaye shi. Wato mutane su kiyaye harkan kuɗi su bi a hankali, mutane su kiyaye shaɗan su bi shi a hankali, mutane su kiyaye mata su bi su a hankali. Waɗannan abu ukun a yanzu babu abin da a duniya suke popular kamar su. To saboda haka me kake so a ciki? Allah ilamunce ma dama a can mun fara magana. To saboda haka za mu zo da bayanai akan waɗannan abu uku. So kake ka same su, so kake ku haɗu da su, so kake ka su daina baka wahala. To insha Allah ku saurare mu karatunmu na gaba, za mu zo ɗauke da wannan bayani dalla-dalla insha Allah.